Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 56. Ta yaya za a ce matar da ka girma ka santa a matsayin mahaifiya, ƙarya ta jima tana shara maka tsawon rayuwarka? Babu komai a cikin rayuwar face ƙarya da zalunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murya Waziri ya ji yana mai ci gaba da faɗin, a lokacin da kuka zo ƙasar, sanda mahaifinka sarki ya rasu, a lokacin giwa ta fahimci cewa matarka Aliya ita ta sanar da mai martaba ta hanyar aje masa wasiƙa. Kuma kai ma za ta iya sanar da kai, shi yasa ta kashe ta. Bai kai aya ba ya ji naushi ta ko'ina, yanzu da ke tsananin kuka yana naushinsa da duka kafafunsa yana furta, ƙarya kake, mahaifiyata ita ce gimbiya Turai, ƙarya kake, mahaifiyata gimbiya ce kuma sarauniya ce. Ka buɗe baki ka ce ƙarya kake Waziri, har abada ba zan taɓa zama jinin bauta ba, ƙarya kake Waziri. Waziri na hawa yake furta, gaskiyar kenan Yazid, mahaifiyarka baiwa ce, da ta ƙwace da fin ƙarfi ga uwar gijiyarta, wacce ta aminta da ita, bata kuma nufe ta da komai ba face alkhairi. Mahaifiyarka butuli ce, mai saka alkhairi da shari. Yazid da ke cizga kuka ya kuma kai masa naushi, yana fita, ƙarya kake maƙaryaci, babu wanda zai yarda da kalamanka, saboda kai ɗin maci amana ne kuma mayaudari. Ka ci amana abokinka Sarki Abdul Jabbar, ka nemi mahaifiyata da aurensa a kanta, wa zai yarda da kalamanka? Cikin kuka Waziri ya katse shi da faɗin, ban ci amana abokina ba, mahaifiyarka babu aurensa a kanta, bai aure ta ba, makircinta kawai ta raba shi da matarsa da ‘ya'yansa, ta haukatar da ita. Kai a naka tunanin Yazid matar sarki za ta bi wani namijin ne? Mahaifiyarka ba matar sarki ba ce, baiwa ce ƙasƙantacciya, wacce ni ne mata sutura a cikin masarautar nan, har ta haifo ka a gudan jini na, ta kuma danganta ka da Sarki Abdul Jabbar. Ba dan ni ba da ba ta haifo ma sarki kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan bayan Allah haka suka kwance wa kansu zannuwa a kasuwa. Sun zo wajen domin su kwance wa Mahmud zani a kasuwa, su sa ya ji kunyar duniya. Sai ga reshe ya juye da mujiya. Sai ban kaɗo asiransu suke, wanda suka jima binne da su, babu wanda ya san su sai su da mahaliccinsu. Wannan rayuwa da mai tai kama, shuka kirki domin ka girba gobanka. Haka aka dinga silalewa a wajen cike da wani irin al'ajabi. Yazid bai daina naushin Waziri yana faɗin har abada ba zai taɓa zama mahaifinsa ba, shi ɗin ɗan Sarki Abdul Jabbar ne. Rahima da Gimbiya Zina suka ji tashin hankalin da ya fi ƙarfinsu. Sosai Rahima ke kuka tana faɗin ta cuci kanta, ta zalunci kanta. Tabbas na babban laifi ne, wanda tun daga duniya za ka yi ta ganin ƙasƙanci, duk da kasancewar ta ɗiyar masu mulki. Gashi zina ta janyo mata ta auri mutumin da ba ta hanyar aure aka haife shi ba. Sannan kuma ba ɗan sarauta ba, ɗan ƙasƙantacciyar baiwa, maciya amana. Duk laifin zina ne ya janyo mata wannan ƙasƙancin da tozarcin a rayuwarta. Yau ko da wannan tashin hankali aka barta tana cikin tsaka mai wuya. A duniya kenan, balle ka isa ga masauki na har abada, lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah kai mana katangar ƙarfe da manyan alkaba'irai, har ma da ƙananan, wanda ba za su kai mutum ga komai ba face halaka. Jafar ya isa gaban Yazid da Yarima inda suke zuba a ƙasa. Yazid na kuma tsine mahaifinsa Waziri albarka. Dusu biyun suna ta kuka suna nadamar rayuwa. Jafar ya dube shi gaba ɗaya sai kuma ya dubi Waziri. Ya ce duk da laifin da kuka aikata, ba zan so asirin ka ya bankaɗa a idon duniya ba. Amma sai dai ka sani, daga cikin sharrin zina da illolinta, shi ke janyo maka jin kunya da zubar da mutunci tun daga duniya har zuwa lahira. Da wannan kawai aka barka ya ishe ka hukuncin duniya Waziri. Ya kuma mai da dubansa ga Yazid, ya ce to kai Yarima Yazid, ko in ce bawa ɗan baiwa Yazid. Ƙarshen tuka-tuka dai tuk, in ji masu iya magana. Yau ga kana a ƙasa da ni kana duƙe a gabana, babu hannuwa, babu mulki, babu sarauta, babu ko asali, balle tushe. Babu babun kama har sun yi yawa Yazid. Ka sani, Allah shi yake bada mulki ga wanda ya so, ya kuma hana wanda ya so. Bayan duk kala abubuwan da mahaifiyarka ta aikata, don ta tarwatsa mahaifiyarmu da zuri'arta. Ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen ganin ta fitar da ni da ɗan uwana daga gidan mahaifinmu, da sarauta take gadon mu. Yau gashi nata ahalin ne suka tozarta. Babu komai a cikin tsananin son mulki face halaka. Ya ɗan tsagaita sai kuma ya duka saitin kunnen Yazid, ya furta kai ƙasƙantaccen bawa ne. Tamu da kai bata ƙare ba, bar har ƙura ta lafa, Yarima zai kuma waiwayarka. Ya ƙara shi yana mai sakin murmushi akan fuskar Yazid ɗin da ke duƙe yana hawaye. Ya dubi Waziri a hankali ya ce baba kwarto, ashe an ko kuka yi da ɗan naka, dan shi ma wani ƙaton kwarton ne mai danne 'ya'yan mutane. A je gida a yi masa tarbiyya, akwai 'ya'yan bayi a cikin masarautar nan. Dan masarauta ba za ta lamunci mummunan ɗabi'a irin wannan a cikin bayinta ba. Ya ƙara shi yana mai haɗe gida sama da ƙasa, haɗi da tsimewa sosai, wanda tuni ya sa Waziri ya soma jinjina kai, yana mai ci gaba da matsar ƙwalla. Shi kuma ya miƙe yana gyara rigarsa ta sarauta, haɗi da daidaita tsayuwarsa. Har ya soma tafiya ya juyo ya dubi dakarun da ke gefensa. Ya ce su kame Waziri su rufe shi a nan cikin fursunan masarautar.
Dan sai ya zo ya sanar da shi ya aka yi kashe mahaifinsa sarki in details. Dakaru suka risuna suna furta, "An gama, ranka ya daɗe Yarima." Suka ƙarashe suna masu tattaro Waziri da ke faman magiya, yana ba Yarima Jafar haƙuri. Yazid da ke duƙe a wajen ya bi bayan Jafar da kallo, hawaye yana gangaro masa. Yana tuna babu irin cin kashin da bai wa Jafar ɗin ba a matsayinsa na ɗan sarki wanda Jafar ɗin yake ƙasansa. Yau sai gashi wai Jafar ne a sama da shi, shi ne kuma suka canza title, shi ya koma bawa wanda yake ƙasa da Jafarin, yayin da Jafar ɗin ya koma jinin sarki wanda yake sama da shi. Da rarrafe Yazid yake ƙoƙarin miƙewa, yana huce yana ci gaba da ɗararawa bayan da ke wajen suna kallon sa tsawa. Bawa guda ya buɗe murya ce, "Kai! Billahi lazi idan ka kuma zagin mu zaka ji a jikinka, dan da mu da kai babu bambanci. Kai gara ma mu da aure aka haifo mu. Duk faɗin masarautar nan babu wulaƙantaccen bawa irin ka. Da haka ko kuma cewa fit, wallahi za mu tara maka gajiya mu ƙarasa kare sauran ƙafafunka. Tashi ka ɓace mana a nan kafin mu ƙarasa ka." Yazid ya soma ja da baya, ganin gungun bayan na yunƙurin nufo shi. Cikin wani irin tashi hankali da bai taɓa tsintar kansa ba a cikin rayuwarsa ya nufi ɓangarensa. Zara da har wannan lokacin bata da hayyacinta ba, kwance take zazzaɓi na neman rufe ta. Umaima wacce ita ma ƙarfin hali kawai take, tana gefen Zaran tana kula da ita. Har bacci ya soma ɗaukar ta, Zaran ta farka a firgice tana ambaton sunan Muhibba da ƙarfin gaske. Mafarki take Jamal na bin su ita da Muhibba, suna gudu. Ya kama Muhibban da ke ambaton sunan takardar da yaren Spanish. Take ta nanata sunan takardar a fili. PayPal. Ta shiga tuno kalaman Muhibba a gare ta, cewa ta baiwa faɗinta takardun da ta ɗauka a cikin rigarta. Ba shiri Zara ta zura hannu a cikin rigarta ta ciro takardun, wadda har sun soma ɗan jijjiƙewa saboda damshin ruwan da ya taɓa su. Juya takardun ta shiga yi, tana duban Umaima take furta, "Fa, ya kamata na bashi wa'annan takardun. Ya kamata na je gurin fa yanzun nan." Bata kuma tsaya sauraron Umaima ba, ta fice a guje tana neman mahaifinta. Umaima na ɗan sa take ƙoƙarin bin bayanta, sai dai ba za ta iya ba saboda gurɗewar da ƙafarta ta yi. Dan yadda Jamal ya ɗaure ta ta jima a ɗaure ya taɓa ƙafafun nata. Haka ta koma ta zauna da kyar tana kame ƙafar tata. Zara ko tuni ta fantsama cikin masarauta a guje. A hankali Mahmud yake takowa inda take zaune, ta ba da baya tana duban faɗin masarautar da irin rayuwar da ta yi a ciki. Al'amarin mahaifiya ya wuce wasa. Tabbas ya sa ya ji wani al'amari mai girma a tattare da matar, sanda suka soma haɗuwa a lokacin tana cikin halin hauka, wanda giwa ta yi sanadiyar kasancewarta a ciki. Rauni sosai ya bayyana a tattare da shi. Dole ma ya ji rauni, domin kuwa mahaifiya ba a bar wasa ba ce. Tsawon rayuwarsa ya yi ne yana yi wa waccan azalumar biyayya, ashe ba ita ce ta haife shi ba, raba shi ta yi da mahaifiyarsa. Ko me zai wa giwa baya jin zai huce, domin kuwa ta masa abubuwa da dama wanda duniyar nan ta yi kaɗan ya ce zai rama a cikinta, sai dai ya bar wa wanda ya halicce shi ya kuma halicce ta ya hukunci a tsakaninsu. Domin shi kaɗai ne zai iya hukunta masa wannan azalumar matar, wacce babu ɗigon imani ko rahama a cikin zuciyarta. A hankali ya duka jigib a saitin kafafunta yana jin wani irin kuka mai ƙarfin gaske na zuwa masa. A hankali ya saka yatsun hannunsa yana shafa yatsun ƙafarta. Hawayensa na ɗiga akan kafafun nata. Bai san sanda ya kifa fuskarsa akan kafafun nata ba yana kuka sosai. Ita ma kukan take tana dafe shi. Ta kasa aminta shi ɗin ɗanta ne na fara da ta rasa shi tsawon shekaru. Su duka biyun babu mai iya cewa komai sai kukan rahama da suke. Hakika Ubangijinsu ya cika rahamarsa a gare su. Baya ɗaya bai tsammani na tsawon shekaru, yau gashi ya kuma haɗa fuskokinsu matsayin ɗa da uwa. Allahu akbar. Komai ya tsanani yana tare da sauƙi. Duk wani tsanani da ka tsinci kanka a ciki, kar ka karaya. Ka yarda da Ubangijinka kai imani cewa zai kawo maka sauƙi. Hannayenta na rawa ta ɗago fuskarsa da ke jiƙe sharkaf da hawaye, wanda ya rine zuwa ja saboda tsananin kuka. Taraki da Ansar da ke gefe guda suna ta kallon wannan kayan farin ciki da al'ajabi. Duban juna suka haɗe da sakarwa juna murmushi. Lokaci guda Turaki na labarta wa Ansar ɗin wane ne Mahmud, ɗabi'unsa, tsakaninsa da mutane, kama daga ahalinsa har zuwa al'ummarsa. Ansar na duban reunion ɗin Mahmud da mahaifiyarsa yake furta, "Ban taɓa cin karo da labari irin na waɗannan bayan Allah ba. Hakika an musu zalunci mafi muni a doron ƙasa. Daga ƙarshe kuma Allah ya kuma haɗe fuskokinsu. Sun cancanci farin ciki a sauran rayuwar da ta rage gare su." Turaki ya jinjina kai a hankali yana mai furta, "Wannan haka yake." Uban Doma ne ya ƙaraso yana kuma sanar da su yadda al'amura suka kasance. Nan su Turaki ma ke sanar da shi yadda al'amura ke a cikin masarautar. Sosai hankalin Uban Doma ya tashi jin Muhibba na hannun giwa. Ya tuna sanda suka rabu da ita ta yi masa sallama. Tabbas idan giwa ta gane ita ce Saudatu, ba za ta bata da rai ba. Hankali tashe yake tambayar su Turaki ina ake zaton giwa za ta kai Muhibba. Turaki ya ce ai babu irin neman da ba su yi mata ba. Kaf sun duba masarautar nan ba su ganta ba. Har dai sun soma tunanin ma ko ta fice da ita daga cikin masarautar ne. Uban Doma ya nisa kamar mai tunani, sai kuma ya girgiza kai ya ce giwa ba za ta taɓa fita da Saudatu daga cikin masarautar nan ba.
Ita ɗin ta jima da ƙudurin tsafi akan yarinya. Turaki da Ansar suka dubi juna, suka kuma duban Uban Doma cike da mamaki. Lokaci guda suka mai da dubansu gaba ɗaya ga Mahmud. Hannayen Mahmud ta shiga warwarewa kamar tana neman wani abu. Nan tsakanin yatsun hannunsa na dama, ta hango irin alama da ke nata hannun wanda shi ma tana da irinsa. Take ta ware hannunta ita ma ta jera da nasa hannun. Alamun taban ya bayyana akan tafukan hannayensu. Su duka biyan suka yi ƙuri suna kallon irin alama guda da Allah ya halitta musu. Ko shakka babu su ɗin ɗa ne da mahaifiya. Wani sabon kuka ya kubce mata. Take ta rungume ɗan nata tana kuka sosai. Jafar da ƙarasowarsa kenan cikin tsananin sanyin jiki, ya isa ya rungume su gaba ɗaya. Su duka ukun suka rungume junansu, kamar masu tsoron kada a kuma raba tsakaninsu. Sosai suke kuka mai ban tausayi da taɓa zuciyar duk wani mai imani. Dattijo Baba Nomau da ke zaune a gefe, shi ma sai da ya kamo bakin babbar rigarsa yana tsane ƙwallon da suka gangaro masa. To daga nan fa bayan wannan ya lafa, aka sako batun neman Muhibba. Yasu yasu ne zaune a ƙasar rumfa, inda suke tattauna ta inda za su ɓullo wa al'amarin, dan da an bincika ko ina ba a samu sigiwa ba. Gimbiya Turai ta dubi Mahmud, ta ce Izzatu ba za ta taɓa fitar da Saudatu daga cikin masarautar nan ba, domin kamar yadda na baku labari, ita ɗin ta jima da ƙudurin yin tsafi da ɗiyar ɗan uwana. Amma sai dai akwai abin da nake tunani, shi ne kaɗai zai kai mu ga inda Izzatu ta kai Sauda. Mahmud ya ɗago a firgice yana dubanta, duk ya jigata a ɗan tsawon yini guda da wannan al'amari ke faruwa. Gimbiya ta ci gaba da faɗin, Wambai ya bani wata taswira, ya ce na adana shine zai toni asirin Izzatu duk daren daɗewa. Kuma na baiwa Sauda wannan taswira. Zuciyar Mahmud bata daina bugawa ba, yake tuno abubuwan da suka faru. Sai yanzu zanen ginin gidan sarauta nan da Wambai ya bashi da kuma wanda ya tsinta a hannun Muhibba ya faɗo masa. Ya miƙe babu shiri yana furta, nasa inda taswira take. Ni ma Wambai ya bani guda ɗaya kafin ya bar duniya. Amma fallan zanen guda uku ne. Ba za mu iya gane inda zanen ya dosa ba. Abin da yake nufi sai mun cika guda uku. Ina zuwa. Bai kuma tsaya sauraron kowa ba, ya shiga cikin sassarfa ya nufi ɗakin da aka aje Muhibba. Sai dai babu zanen, babu dalilin su. Hankalinsa tashe ya dawo ya sanar da su babu zanen, bai gansu ba. Kamar daga sama ya jiyo muryar Zara ta nufo sa a guje tana ambatan sunansa. Ya waigo yana dubanta. Bata daina haki ba take miƙa masa takardun da ke hannunta. Lokaci guda take furta, fa, Anti Muhibba ta ce na baka wannan. Cikin sauri Mahmud ya amshi takardun, jikinsa na rawa ya warware su. Ga tsananin mamakin sa map ɗin nan ne mai ɗauke da wani irin rikitaccen zane. Ya ɗago yana duban su, kana ya ce, gashi nan, alhamdulillah, ga zanen nan. Gaba ɗaya suka miƙe, sanda Mahmud ya ƙora zanen idanu yana kuma karantarsa. Ba shiri ya nufi saman benensa a guje, su Uban Doma suka rufa masa baya da su Jafar. Can saman tsauni ya hau, ya tsaya yana karantar map ɗin masarautar da kuma zanen. Daga can ɓangaren hagu daga masarautar, ya hango hanyar da ta yi linkin ɗin wannan taswira. Tabbas wani gini ne a cikin masarautar, wanda hankalinka da tunaninka ba zai taɓa baka akwai wani abu mai muhimmanci a wajen ba. An yi amfani da waɗanda suke da ilimin sanin gini na zamani, sai aka ɓatar da ginin a cikin ado da kwalliya, wanda za ka yi zaton ginin kwalliya ne kawai a wajen. Babu shiri ya yo ƙasa, saka ko biyu bayansa, har sai da ya tsaya a gaban wannan gini. Ya isa yana shafa a hankali, yana mai kuma bin diddigin zanen. A daidai santa ya hangi wani alamu, kamar shatin kwabo, wanda aka yi masa ado a tsakiyarsa da alamu tambarin masarautar ne. Ya saka hannunsa yana shafa shatin kwabon. Baba Nomau da ya masa ƙuri kamar mai nazari. Ya buɗe muryarsa da girma ta soma kamawa, ya ce akwai wani sirri ƙunshe da wannan alama. Mutanen zamanin da sun yarda da alama, musamman mai ɗauke da tambari irin wannan na sarauta. Muryar Uban Doma da shi ma nisa cikin zurfin tunani suka juyo yana faɗin, mahaifina ya bani labari cewa akwai wata fursuna da aka gina ta shekaru ɗarurruka tun zamanin wani sarki can da jimawa. Wannan fursuna ba a taɓa rufe kowa a cikinta ba, ko shi sarkin da ya gina ta. Ko wani sarki ya zamanin sa haka yake yi ya shuɗe ba tare da ya buɗe wannan fursuna ba. Kuma kowane sarki kafin ya bar duniya, yakan bar wa babban ɗansa mabuɗin wannan baƙin fursuna. Kenan mahaifin Sarki Abdul Jabbar bai bar wa Sarki Abdul Jabbar mabuɗin wannan fursuna ba, ya bar mabuɗin a hannun babban ɗansa Wambai. Tunda dama kowane sarki ga babban ɗansa yake barin mabuɗin. Kuma wannan fursuna tana da mabuɗi ne ƙwaya ɗaya tak a duniya. Ya ɗan yi fasali kamar mai tunani, sai kuma ya ci gaba da faɗin, lokacin da hankalin giwa ya tashi tana neman wannan baƙon buzun da yake ziyartar gidan Wambai. Tabbas na ji tana maganar neman wani kundi daga hannun Wambai, wanda shine dalilin da yasa na zaga na shiga gidan Wambai don na samo wannan kundin, ganin irin muhimmancin da yake da shi a wajen giwa. Na tabbata wannan kundi yana da alaƙa da wannan zanen. A yau Uban Doma bai gama rufe baki ba, Mahmud ya soma ja da baya yana furta, tabbas ni ne baƙon buzu. Na yi ɓadda kama ne domin na samo amsoshin da na dawo ƙasar nan ina neman su. Kuma tabbas Wambai ya ba baƙon buzu wani kundi, wanda ya ce akwai lokacin da zai buƙaci a buɗe wannan kundin.
Tabbas mabuɗin wannan taswira yana cikin kundin da Wamba ya bani. Daga haka ya nufi ɗakinsa a guje don ɗauko kundin da Wamba ya damƙa masa. Sharkaf ta jiƙe da gumi, tana duban giwa tana girgiza kai, hawa yana ci gaba da zubo mata a fuska sahu-sahu, wani na bin wani. Ta kasa gasgata abubuwan da ta ji daga bakin wannan azalumar mata, wacce take tantama anya 'yar Adam ce? Idan kuwa 'yar Adam ce, anya akwai zuciya a ƙirjinta? Hawayen haɗe da zufan da ya wanke mata fuska take kallon yadda giwa take ta sakin shewa a kanta. Ji ta kamar magana ta ɗauke cak saboda tsananin shiga tashin hankali da ta yi, domin kuwa ko kalma guda ta kasa furtawa. Ga wani irin juya da kanta ke mata, sai take jin kamar a wata nisan duniya take jiyo dariyar giwa da shewarta. Bata kuma sanin me ke wakana ba, sai kawai ganin Jamal ta yi tsaye a kanta da mugun murmushin nan akan fuskarsa. Faɗi yake, "Saudatu, so you are back. Kin da ki ɗauki fansarki a kanmu. Kin da ki tarwatsa ahalinmu. Kin lalata komai. Na rasa ƙafata guda ɗaya. Kin raba ni da matata Umaima. Ban damu ba idan ita ɗin ‘yar uwarki ce. Umaima ita ce rayuwata, kuma har abada ba za ta taɓa sanin cewa ke ɗin ‘yar uwarta ba ce. Ba za ta san cewa ga abin da na aikata wa ‘yar uwarta ba wadda suka haɗa uba ɗaya. Ita ɗin tawa ce, ba ta da sauran ahali a halin yanzu da ya wuce ni Jamaluddin. Ke ce kika daɗa haukata Fu'ad, sannan kika toni asirin Yazid, kika hana Mahmud auren Rahima. Yazid ya rasa duka hannayensa biyu saboda ke, har ma ya rasa ‘ya'yansa duk a dalilinki. Ke hatta aurensa ya rasa duk saboda ke. Ta ya kike zaton zan goyi bayan a yafe miki? A yadda giwa ta faɗi, za ta cika mana mulkin ahalinmu da gudan jininki, babu gudu ba ja da baya. Sannan abu na ƙarshe kafin ki tafi daga wannan rayuwar, zan so na sake ɗanɗana zumarki da na ɗanɗana a baya. Domin kuwa duk da shuɗewar shekarun nan, na lalata rayuwar 'yan mata da dama, amma ban ci karo da wacce na ji daɗin kasancewa da ita sama da ke ba. Kafin na miƙa ki ga bokan gimbiya, ya gama abin da zai da ke ya tura ki ga sarauniya mai gadon mulkin tsafi. Tarihin abin da muka aikata shekaru 14 baya zai maimaita kansa. Ya kuma ɗaga allura da ke hannunsa, ya ce, "Kin ga wannan allura? Ban mance da ita ba, musamman saboda ke na zuba ta a syringe. Sai na miki ita kafin na miƙa ki ga bokan sarauniya. Zan nuna miki ƙarshen taurin kai yau. Sai kin yi da na sanin dawowa cikin wannan masarauta. Zan miki wulaƙancin da ba miki irin shi ba a baya, domin kuwa ni ɗin na ƙware wajen wulaƙanta 'ya'ya mata ta hanyar lalata musu rayuwa, wadda duk ke ce sila. Duk yaran da na lalata wa rayuwa ke ce sanadi, domin a kanki na fara. Da a ce kin tsaya tun wancan lokacin an cika mulki da gudan jininki, wataƙila da ban zamo abin da na zamo a halin yanzu ba. Da ni da kike gani ban taɓa kusantar wata 'ya mace ba ta hanyar fyaɗe." Ya ƙara shaina mai ƙoƙarin ɓalle motar ɗin rigarsa da mugun murmushi akan fuskarsa. Allah ya gani babu abin da take fahimta, sai ma idanunta da suka kakkafe suna kallon sama. Haka nan ta koma kamar wacce ba ta numfashi, ga tsananin nauyi da ƙirjinta har ma da harshenta suka mata. Addu'a ma ba ta iya furta da baki. Iyakacin abin da ta sani shine zuciyarta bata daina ambaton mahaliccinta ba. Zuciyarta bata daina tsarkake mahaliccinta tana mai kankantar da kai a gare shi ba, haɗi da neman taimakonsa da agajinsa daga hannun waɗannan mugayen mushrikan mutane. Ta yi imani Ubangijinta mai ji ne kuma mai gani, wanda ganinsa da jinsa suka bambanta da duk wani mahaluki. A can ko jikin Mahmud na tsananin rawa ya warware kundin. Ga mamakinsa wannan alamun shaton kuban da suka gani a tsakiyar ginin shine a jikin kundin, wanda yake da matuƙar nauyi a hannunsa sai faman sheƙi yake yi, kamar an tsoma shi a cikin ruwan silba. Baba Noma ya dubi Mahmud da har lokacin jikinsa bai daina rawa ba, bai kuma saki wannan shatin kwaban ba. Ya ce da Mahmud ɗin, "Ka nutsi Mahmud, ka ambaci sunan Allah, ka saka shi a jikin shatin kwaban da ke jikin ginin daidai inda aka yi alamun." Jinjina masa kai Mahmud ya yi kamar yadda Baba Nomo ya ce. Da sunan Allah akan harshensa ya manna wannan shatin kwaban a jikin garin. Yana manna gaba ɗaya masarautar ta yi wani irin girgiza, yayin da duk wani mahaluki da yake cikin wannan masarautar sai da ya ji wannan diri da masarautar ta yi. Tsofaffin gini wasu sai da suka ɓamɓare, wasu ma suka zube ƙasa. Baba Nomo ya ce da kowa ya nutsu, su ci gaba da ambaton sunayen Allah suna tsarkake shi. Wannan dirin da ɗaukacin masarautar ta yi, sai gani suka yi wajen da Mahmud ya manna shatin kwaban nan gini yana buɗewa kamar ana tura shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zukata ke ta ambato. Cikin iko na Ubangiji ginin nan yake buɗewa, suna hango wata alƙarya guda a bayan wannan ginin. Domin kuwa cikin wannan gini wata masarauta ce mai zaman kanta. Mahmud ya yunƙura zai danna kai ciki, Baba Noma ya saurin riƙo shi ya dawo da shi baya. Ya ce da shi, gini irin wanda ya shekaru da dama a rufe haka, dole akwai wasu halittu da ke rayuwa a ciki, wanda mu namu idanun ba za su iya gani ba. Ina so cikin mu gaba ɗaya duk wanda bai yi azkar ɗin safiya ba na neman tsari, to yayi yanzu. Sannan ya karanto musu addu'o'in neman tsari da za su karanto kafin su shiga. Ya kuma karanto mata ya sara daga littafin Allah mai tsarki.
Su duka suna masu yaƙinin kariyar Ubangiji, wanda babu abin da ya fi ƙarfin yinsa. Kowa ya kamar yadda Baba Nomo ya ce, suka nufi cikin wannan gini da ba sa iya ganin komai, sai jemagu da wasu irin ƙwari marasa kyawun gani. Jafaru da Mahmud, sai ko Baba Nomo da Uban Doma, su ne suka shiga cikin wannan kangon masarauta mai tarin kayan al'ajabi. Haka bakunansu ba su daina ambatan sunan Allah ba. Tun da ginin yayi wani irin diri, fatar jikin Tal'udu ke fitar da wani irin baƙin irin ɗin hayaƙi mai mummunan ɗoyi. Kan giwa da hannunta da ya taɓa cin wuta su ma suna fitar da irin wannan hayaƙin da kuma ɗoyin. Jakadiya ta razana matuƙa, sai faman mazurai take tana tambayar giwa me ke faruwa. Giwa ta rufe baƙa alkyabbar ta hannunta riƙe da fitilar tsafi. Ta zauna akan da duma nan tana faɗin, jakadiya, wannan shine cikar mulki na. Wannan alamu ne da yake nuna sarauniya za ta cika mulki na a yau ɗin nan. Ta ƙara shi tana mai kuma tura fitilar cikin baƙar tukunya, tana ganin yadda baƙin hayaƙi ya rufe Tal'udu gaba ɗaya. Jakadiya ta ce, amma ranke daɗe, ba ma ganin alamun Tal'udu, baƙin hayaƙi ya rufe shi. Giwa ta ci gaba faɗin, sharaɗin kenan, ranar da mulki na ya cika, a ranar Tal'udu zai bar cikin gidan nan, tare da duk wani abu da yake daga tsatsan shi. Yana da tabbacin wannan baƙin hayaƙin alamu ne na nasara. Jakadiya ta yi ƙuri tana kallon wannan tashin hankali, tana mamakin ta ya za a ce baƙin hayaƙi haɗi da mummunan ɗoyi ya zama nasara. A daidai wannan lokaci su Mahmud suka iso. Giwa suka so hangowa zaune akan jadda dumata ta tsafi, ga tukunyar tsafi a gabanta, ga can kuma wani baƙin hayaƙi ya turnuƙe gabanta, wanda Tal'udu ne cikin hayaƙin. Baƙin hayaƙin ya rufe shi gaba ɗaya, ba a ma iya hango komai nasa. A take suka soma toshe hanci suna kuma ƙarasowa wajen. Jakadiya ce ta fara hango su, ta saki wata irin ƙara tana mai sulalewa ƙasa. Giwa kuwa hankalinta na ga bakin tulu, tana kuma tura fitilar tsafi a ciki tana faɗin, ya ke sarauniya uwar tsafi, yau na cika miki dukkanin ƙudurorinki. Na kawo miki amaryarki da ta gudu daga gare ni shekara 14 baya. A yau na mallaka miki gudan jininta, ki cika min mulki na da shi. Ƙarya dai ta ƙare, ƙarshen taka-taka kuma tuk. Masu saurare, me kuke tunanin Mahmud zai yi a gurin nan? Dan ni har na hango ya murɗa wuyan giwa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.